Assalamu alaikum jama'a, dan Allah, dan girman Allah, dan ƙaunar ma'aikin Allah alaihi salam, ku tsaya ku saurari wannan bidiyon da kuma raddi da zan ma wannan bawan Allah.
‘Yan uwa masu albarka, yau nasihar tamu insha Allah kusan faɗakarwa ne dangane da abin da ya shafi aƙida ko kuma wani itikadi da mutane ke yi dangane da ɗaga ƙur'ani ko a ce an sa laya. To a kan shi nika san yin ishara, don duk abu in an alaƙanta shi da addini, to ya kamata a san matsayin shi kuma ga addini na musulunci. Kowa ya sani a ɗaga Alƙur'ani, misali a ce duk wanda aikata abu kaza, to kan laya ko kan Alƙur'ani an ɗaga ƙur'ani, kamar yadda ni ga wasu malamai suna yi a halin yanzu, wanda wannan al'ada ce, gargajiya ce, musamman wadda aka santa ga malamai uwayenmu na Zandar da wajen Difa nan. Ko sata aka yi, sai a ce to akan laya, da wanda ya ɗauka, da wanda ya gani, da wanda an ka biyo gaban shi bai hito ya bayani ba, to duka su akan laya. To duk wanda ya tashi a nan Nijar ya san cewa a ɓangaren Zandar suna da wannan ɗabi'a, wannan gargajiyar. To abin da yasa na ga suna son su alakanta ta da addini, tunda na ga yanzu har ahli sunna, na ga wasu daga cikin ahli sunna su ma suna ɗaga Qur'ani, wai cewa ko shugaban ƙasa ya ce a ɗaga Alƙur'ani, su ma ga su sun ɗaga. To wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, ya kamata mu san wannan ɗaga Alƙur'ani bai da alaƙa da addinin musulunci.
‘Yan uwa masu girma, wannan bawan Allah sunan shi Sanusi Sale, almajirinmu ne kuma abokinmu ne. Muna zama tare da shi, mun san juna da shi sama da shekara 10, kuma ɗan Izala ne, duk da cewa yanzu ya bar da'awa tare da Izala, ya koma yana fafutuka akan harkar rayuwa. Wannan bawan Allah mu ne yake ma raddi akan mun sanya Ƙur'ani akan wanda zai cuci ƙasa ko kuma ya san mugu ya ƙyale. To, ya yi maganganu daban-daban, ya ce sanya Ƙur'ani ko laya wasu ne suke yin shi a Nijar, wasu ɗan ɓangaren Damagaram da Difa suke ɗaga laya idan an yi wani abu. Haka dai ta bayanansa, shi da kanshi da ya ƙare bayanin da zai yi, bai kawo maganan wani malami ba wanda ya nuna rashin halaccin haka. Kawai shi ne ya zauna ya kuskurantar da mu. Wanda ni Sanusi ban so ba in yi magana akan maganganunsa, ko ban so in yi magana akan shi ba, domin ni da zan fito in yi magana akan shi na minti 3, to na rantse da Allah abin ba zai kyau ba, amma ba zan ce komai ba. Kawai zan ɗauko maganganu ne guda uku in yi magana a kansu. Maganan cewa Damagarawa ko 'yan Zandar ko Difa su suke sa Ƙur'ani ko laya idan aka yi wani abu. To kaga keɓance Alƙur'ani, keɓance jihar Zandar da Difa akan su suke sa Ƙur'ani, wannan daraja ne ga 'yan Damagaram, daraja ne ga 'yan Difa, saboda an alaƙanta su da Alƙur'ani. Ko da laihi aka yi, Ƙur'ani suke ɗagawa. Kenan wannan ke nuna alaƙa daɗaɗɗa tsakanin 'yan Damagaram da 'yan Difa. Suna son Ƙur'ani, suna girmama Ƙur'ani, ta yanda duk abin da mutum zai, in ka ce mai Ƙur'ani, zai bari. To kaga wannan ai daraja ne ga Damagarawa da 'yan Difa, cewa su Ƙur'ani suna ganin darajar Ƙur'ani. Dama duk abin da malamai suke faɗi, Ƙur'ani girmama shi ake. To wasu wuraren kuma kaga suna aiki ne da aljannu, wasu wuraren sun shahara ne da 'yan iskan mawaƙa, wasu wuraren sun shahara ne da 'yan kokowa da 'yan gambara, wasu wuraren sun shahara ne da 'yan bashirwa da sarkin shaggu. To mu kuma sai muka shahara da Alƙur'ani, tsabar alaƙarmu da Alƙur'ani, idan ma wani ya abu muke sa Alƙur'ani. Wannan abun shi yasa shugabanninmu suka ce a sanya Alƙur'ani, dubi zuwa ga yanda mutane suke girmama Ƙur'ani. In an ce musu kaza an sa Ƙur'ani, to za su fasa ko za su nuna. Abu na farko kenan. Abu na biyu, waɗanda suke cewa mun yi kuskure mun ɗaga Ƙur'ani, har yanzu a cikinsu babu wanda ya fito ya yi bidiyo ya kawo dalilai, ya karanta maganganun malamai da aya da hadisi akan wannan, sai dai ta ƙasa-ƙasa. Kuma idan kuskure ne, Mu sa Alƙur'ani, ko shugaban ƙasa ya ce a sa Alƙur'ani, ko minista ko gwamna, in kuskure ne, tabbas a addini kuskure ne, me zai hana ku huto ku yi bayani, ku kawo dalilai? Saboda ai shugabanni suna da haƙƙi su ma in su kuskure a faɗakar da su. Amma sai dai ku koma gefe kuna ta soke-soke. Kuma akwai waɗanda su a aƙidansu shugaba in yayi laifi, in yayi abu, ba za a saba mishi ba. To yanzu shugaba ya sa malamai sun yi abu, kun huto kun ce malaman ba su daidai ba, kenan da wa kuke? Da shugabannin kuke. Kaga ta wannan hanya kuma kuna yaƙin shugabanni, kuna fito na fito da shugabanni, kuna ma shugabanni tawaye. Wanda irin wannan abu shine kuke yi wa wanda suke shugabanni nasiha. Shugaba ya sa abu an yi, kuma kun huto kuna suka. Abu na biyu kenan. Abu na uku, shi wannan mutumin mai yin wannan maganganu, mun san shi, ya san mu, ɗalibinmu ne, bai wuce ba mu karantar da shi bakin ilimi, ya sani, mun sani, muna tare da shi, muna zama fada guda tare da shi. Idan kuskure ne, me yasa ba zai kira mu tattauna da shi ba, mu fahimci juna da shi ba? Dan me yasa zai laɓe a cikin audio ko cikin bidiyo ko cikin maktabarsa yana maganganu? To da haka jama'a, mun fa san abin da muke yi, mun san abin da muke, duk abin da kaga mun yi, mun san abin da muke yi. Amma ba zan tsawaita zance ba. Idan daman rannan ya min raddi, muna tare da shi yake yi min raddi, nace mishi, "Kai baka kara, idan na ƙara jin wata magana, to wallahi zan huto in mishi wani raddi. Na rantse lala in ba da hankali ba sai matan shi sun gudu sun bar shi, sai ƴaƴan shi ma sun ji kunyan kasancewansu ƴaƴan shi tsawon zamani 10." Da shi da duk wani shege, duk wani shege wanda ke gani yana iya fitowa ya kalubalance mu akan abubuwa na ƙasar mu ko na addinin mu, wallahi tallahi mun san kowa, mun san tarihin kowa, muna da labarin kowa, mun san duk wani shege. Wallahi muna rihewa ne, muna kara ne saboda zuciya na imani. Amma idan wani ya koma ya ce zai mana katsalandan ko zai zo da molon kai kuskurantar da mu akan abin da bai da hujja a hannu, to wallahi idan muka tashi muka ce za mu tsefe shi, sai ya rena kansa.